Assalamu alaikum warahmatullah. Idan kai sabo ne wannan YouTube channel, ka danna mana subscription, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura sabbin videos, za a sanar da kai cikin gaggawa. Mun gode da irin subscription da kuke danna mana da kuma alamar ƙararrawa da kuke danna mana. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shirye mu masu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. A yau za mu yi magana akan market structure. Market structure ya ƙunshi abu kamar guda huɗu. Na farko akwai trending market, akwai support and resistance level, we have how to draw trending line, we have what we called ranging market. So da farko za mu yi magana akan shi trending market. Shi trending market ba komai ba ne, is an market behavior. Shi idan aka ce market behavior, shine yanayin halayyar da kasuwa take yi. Yawwa, yanayin halayyar kasuwa. Idan an ce yanayin halayyar kasuwa, shin mun sani cewa kasuwa akwai price yana moving up kuma yana moving down. To da farko shi trending ya ƙunshi abu ne guda biyu. Akwai trending up, akwai uptrend, we have downtrend. To shi idan aka ce ma uptrend, shine kasuwa ta yi tahi sama, price ɗinta yana moving daga ƙasa ya yi sama. Kamar yanda bari yanzu zan ɗan yi nuna mana yanda tsarin yake. Idan kuma ka tashi cikin kasuwa kana so ka gane yanda ake gane kasuwa uptrend ce ko downtrend, da farko za ka shigo kamar yadda na shigo cikin ɗin, za ka yi amfani ne da babban time frame. Kar ka yi amfani da ƙaramin time frame, ma'ana lokacin da candlestick yake kullewa. Shi ma wannan bayani ne mai zaman kansa. In sha Allahu za mu samu lokaci shi ma za mu yi magana a kai. To da farko akwai 1 hour, akwai shi time frame ya kama ne tun daga 1 minute abin da ya kai kusan wani year ma. To abubuwan amma da ake amfani da su wajen gane shi kasuwa tana uptrend ne ko downtrend, ana amfani da musamman kamar 4 hour ko daily. Yawanci shine wanda zai baka accurate, wanda kuma aka fi so mutum ya amfani da shi. To da farko za mu shiga mu taɓa wannan gurin. Misali, wannan gun shine inda time frame yake. Wannan gashi nan za ku gani. Nan gun shine inda ake gane time frame. Idan ka tashi, idan kana so ka zaɓa ma fiye da na 1 15 minute, 1 hour, 4 hour, 1 day, to za ka taɓa wannan gurin gashi nan. Wannan gurin, wannan gun, sorry. Wannan gurin. Za ka taɓa wannan gun. Wannan gun gashi nan an rubuta shi za ka taɓa. Za ka taɓa shi haka sai ya buɗe. To kamar yadda kuke gani ga su nan. Ga nan 15 minute, 1 hour, 4 hour, 1 day, ga 1 minute, ga 3 minute, ga 5 minute, ga kuma 30 minute, 2 hour, 8 hour, 12 hour, 3 day, 1 week, 1 month. To su wannan su ne time frame da muke da su. To da farko za mu taɓa 4 hour gashi nan wannan za mu taɓa wannan gun, wannan 4 hour sai ya buɗe mana haka. To a nan sai mu zo muyi la'akari da ga nan misali. Shi ma za mu zo yanda ake zanen trend line. To ba yau ba za mu yi magana shi, za mu yi magana ne a nan gaba. To yanda ake ganewa misali, bari in ɗan yi mana ɗan ƙaramin misali. Kun ga wannan gurin gashi nan da ya tashi nan low, high, gashi nan low ne, low, lower low. Nan kuma in kuka tashi, in kuka duba da ya tashi sama, high, higher higher. Da ya tashi saukowa sai ya dawo nan gun, shi muke kira da higher low. Ya sauko amma kuma a saman ƙasa yake. Bari in ɗan buɗe mana wani misali. Wannan mu ɗan goge su. Bari mu gani.
Kun ga misali dai a taƙaice shi uptrend, kun ga kasuwar da ta tashi tun daga nan gun sai ta yi haka. Za ku gani sama take. To shi ake kira da uptrend market kenan. Uptrend market yana da matuƙar mahimmanci ka san uptrend market, ka san downtrend. Saboda a nan ne idan ka san kasuwa tana yin uptrend ne, to ba abin da ya kamace ka ka yi, ba abin da ya kamace ka ka yi illa ka samu buying opportunity. Kun ga daga nan ma da ya tashi haka yi kasuwan, gashi nan ta yi sama. To shi yana da kyau ka san menene uptrend market da kuma downtrend, saboda a nan ne za ka samu buying opportunity kuma da sell opportunity. Ba ku gani shi kuma inda ake samun downtrend market. Bari mu nuna muku. A koyaushe ka yi amfani da time frame wanda yake da ƙaramin time frame, saboda zai baka false abin nan. Bari mu shiga one day misali, yanzu kuma sai mu shiga one day. To kun ga nan gurin kuna gani, kun san kasuwa tana downtrend. Kamar wanda suke forex a lokacin za su rinƙa sai da kayansu ne, za su rinƙa yin selling idan kasuwa tana downtrend. Misali kun gani gashi nan kasuwa daga $59,000 shine ya faɗo har ya dawo $30,000. Kun ga kasuwa tana downtrend, tana ƙasa. To this is an sell opportunity ne a lokacin da kasuwa take downtrend. Kowane lokaci lokacin samun kuɗi ne. Kamar wanda suke harkar forex, su daman suna iya yin selling kuma su samu riba duk direction ɗin da kasuwa take. To kuma sanin direction ɗin da kasuwa take wannan ba ƙaramin abu bane ba mai amfani wanda zai taimaka ma ka samu money management yanda ba za ka rinƙa yin asara sosai ba. To kun gani yanzu kasuwa a nan gurin gashi nan sai ta yi sama, gashi nan. Kun ga muna uptrend market ne, to buying opportunity kenan. Yanzu bari na kai ma nuna mana wani ɗan bayani wanda za mu ƙara fuskanta sosai sosai. Yauwa. Idan muka duba wannan hoton, gashi nan example of uptrend market ne da downtrend market. To abin da za mu duba nan, za mu duba wannan gurin. Uptrend market ita gashi nan higher higher. Idan price ɗin daman za ku ga sama yake, amma zai ɗan yi retracing, kun gani sai ya dawo higher low. To abin da ake nufi da higher low shine idan price ya tafi sama, idan ya ƙara yin retracing ya ƙara dawowa baya, to ba zai tadda asalin price ɗinsa da ya baro ba na da. To shi ake kira da high low. Idan kuka duba da kasuwar ta tashi daga nan, kasuwar da ta tashi daga nan gurin, daga nan gun, in kuka duba ai price ɗin daga nan ya tashi na low, wannan shine low. Da kuka duba ai haka yi, bai dawo wannan gurin ba sai ya tsaya a nan. To kun ga ba za a ce mai lower low ba saboda bai dawo ba gurin wannan price, wannan low ɗin, wannan low ɗin bai dawo ba sai ya ƙara yin wani saka sabon low ɗin. Kuma nan kuma kun ga high ne, to bai ƙara dawowa saitin nan ba. Kaga ba za a ce mai high ba, to sai aka ce mai high high, sama ta ƙara yin sama. To wannan shi ake kira da uptrend. Gashi nan za ku ga kasuwar tana wannan behavior ɗin. In kuka duba gashi nan, kun ga shi ma nan gurin idan ka jawo haka gashi nan sama ta yi. Kun ga idan ta bar guri ba ta taɓa dawowa gurin. Price ɗin idan ya tashi daga naira kamar ₦500 sai yayi sama sai ya je ₦600. To sai ya ɗan yi retracing sai ya dawo ₦550 price ɗin. Kun ga an samu lower high low. Low ne amma kuma ya fi wannan low ɗin da ya baro na baya, shi ake nufi da high low. Kun ga da ya dawo 500 ɗin nan, kun ga za a ce low low kenan, lower low. To amma saboda bai dawo ba, high low kenan. To wannan shi ake nufi da high high da high low. To sai kuma downtrend market. Ita kuma gashi nan kamar yadda na yi muku bayani a wancan, shi ma gashi nan idan kuka duba.
Idan kuka duba nan gurin, gashi nan, nan kuma shi kun gani, gashi nan sauka yayi. Kamar abu ne ya sauka daga ₦500, shi kuma sai ya dawo ₦400, sai ya dawo 400. Shi kuma sauka yake ƙara yi. Idan ya je 400, sai ya ɗan yi retracing, ya koma 450, sai ya koma 450. Kun ga shi kuma za a kira shi ne da lower high, ko kuma a kira shi da lower high da kuma lower low. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, in kuka duba nan gurin, da ya taso daga high, lower high, sai kuma ya ƙara yin wani lower high ɗin, sai lower high, sai ya ƙara lower high, lower high. Kun gani? Nan kuma gashi nan lower low, lower low, lower low, lower low. To abin da ake fuskanta a nan gurin, assuming abu ya taso daga kamar ₦500 price ɗinsa daga sama, sai ya faɗo ƙasa, sai ya faɗo ƙasa. Let me show you misali. Misali abu sai ya da taho daga nan, 500 ne price ɗinsa, sai ya iyo ƙasa haka. To sai ya dawo 450, sai ya dawo 400, assuming, sorry, ya dawo 400, sai ya dawo 400, sai ya dawo 400, sai ya dawo ₦400. To da ya tashi koma sama, maimakon ya koma 500 ɗinsa ko ya fice ₦500, to sai ya dawo ₦400, sai ya koma sama, sai ya dawo 450, sai ya dawo 450. Kun ga ai ya haɗa low high, saboda maimakon ya koma 500, idan ya koma 500, kun ga shine za a ce mai high high kenan, ya koma inda ya taso, ko ya koma 550. To sai ya tsaya a wannan price ɗin. To kuma idan ya ji wannan 450 ɗin, in ya tashi dawowa fa, ba zai koma, I'm sorry, ba zai koma wannan 450 ɗin ba da ya ƙara koma, ai 400 ɗin nan ba da ya je na low ɗin nan nasa. Kawai sai ya ƙara wucewa, misali sai ya ƙara wucewa ₦350. Kun ga maimakon a ce low, maimakon a ce high low, a ce low ɗinsa da zai ƙara yi ba zai kai na da ba. Kun ga da za mu kira shi da high low. To sai ya ƙara ƙasa da price ɗin da ya baro na da. To kun ga a nan za mu ce low, lower low, ya ƙara yin low a kan yanda ya baro na da. To wannan shi ake kira da downtrend market is an sell opportunity. Yana da kyau mutum ya san menene uptrend, menene downtrend. Za ku ji ana yawan magana uptrend, uptrend, uptrend market, downtrend market. To abubuwa ne wanda suke da muhimmanci mutum ya sani. Suna taimakawa matuƙa wajen ka san lokacin zuba kuɗinka a cikin kasuwa. Mu kun ga muna crypto, tun kasuwa ta zamana ƙasa take, to kamata yayi idan tana yin sama, to kaga lokaci ne wanda za ka je ka rinƙa siyayyarka. Ka san ko da price ya ɗan sauka, abin nufi, to ba zai ma ka faɗuwa ba da yawa, iya ɗan dawowa kuma idan ya tashi sai ya ƙara baka wata profit ɗin, wata riba. Da traders da holders, duk wannan is very important mutum ya san menene uptrend market da kuma downtrend market. Bari mu ƙara koma mu ɗan ƙara yin bita a cikin ita Binance ɗin. Yanzu insha Allahu bari mu ga. Yauwa, uptrend market tana da matuƙar muhimmanci mutum mu sani. Kamar yadda na nuna muku, gashi nan. Kun ga yanzu muna gani da ya tashi price ɗin daga wannan gurin 39,000 shine ya tafi ya zo nan gun. Ya zo nan gun, I'm sorry, ya zo nan. Da ya zo nan gun, da ya tashi yin ƙasa, da ya tashi yin ƙasa price ɗin, sorry, da ya tashi yin ƙasa, da ya tashi daga nan gun, da ya tashi daga nan gun price ɗin 29,280, da ya tashi tahowa sai ya taho, ya taho, ya taho, sai ya zo nan gun. Kun ga maimakon idan ya tashi dawowa ya faɗo haka ya zo 2000 a $29,288. To amma da ke uptrend market ce, duka ɗan faɗuwar da ya sai ya zo nan gurin. Sai ya zo nan gurin ya tsaya.
Za ku ga price ɗin gashi nan, nan gun nawa ne ƙarshen, sorry, gashi nan ƙarshen inda ya zo. Za ku ga wani guri nan an rubuta low wannan gurin, ga fararen rubutu nan daga gefen hagunka, za ga wani guri nan rubuta low nan gun. Ƙarshen inda ya faɗo 37,700 and something. Kun ga ai an haɗa high low kenan, HL kenan. Yawwa, HL. Shi uptrend market ana so ka lissafa kamar misali a motsi guda uku zuwa huɗu. To a nan ne ake za ka gane cewar uptrend market ce ko downtrend. Kun ga misali na farko, kun ga nan gun ɗaya, biyu, uku, huɗu. Yawwa, to a nan ake gane uptrend market da downtrend market. Kun ga misali a nan, kun ga ɗaya misali, kun ga biyu, kun ga uku, kun ga huɗu. To kun ga cewar kenan market is an uptrend da ta tayi nan ta tafi haka. To abin da ya kamata mu rinƙa sani kenan. Ita kuma downtrend daman gashi nan shine ita kuma kamar haka. Kun gani nan? Sorry. Bari mu koma. Kun ga nan kuma shine maimakon da ya zo nan gurin, misali ya retracing a nan gurin, BTC yana $64,000. Maimakon da ya zo nan gurin ya koma ya je nan haka, ya koma ya tafi kamar $70,000, sai ya ɗan yi retracing ya dawo $50,000. Sorry, kamar $70,000 ya je daga nan da ya tashi ya ɗan sako nan ya koma nan ya je kamar $70,000, sai ya ɗan dawo $65,000 ko $68,000, sai ya ƙara komawa. To amma da ya dawo daga nan $64,000 ya faɗo, yake tahowa, yake tahowa, bai tsaya ba sai da ya zo $30,000. To kun gani, sai nan ma da ya je wannan 30 something thousand, $30,000, ya ƙara faɗowa ya dawo $38,000. Kun ga automatic mun san kasuwa ƙasa take yi, ta zama downtrend market. Kun gani haka, kana gani ka san this is downtrend market. Kar a manta a rinƙa danna mana subscribing, a rinƙa danna alamar ƙararrawa, so da mun ɗora sabon videos zai rinƙa isar da kai cikin gaggawa. Yauwa, masha Allahu, a nan za mu ɗan tsaya da wannan kawo muku bayani akan uptrend da downtrend market. Insha Allahu kuma a lecture tamu ta gaba za mu yi bayani ne akan resistance and support level, wanda mun san muna yawan ji masana crypto suna yawan maganar support and resistance level. Kar daɗin kallon bidiyo ya sa a manta da subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa da kuma liking. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku dukkan wasu abubuwan da za su taimaka muku wajen fuskantar menene kasuwar cryptocurrency take ciki akwai. Insha Allahu, ilimin da Ubangiji ya sanar da mu za mu ci gaba da sharing muna sanar muku da shi. Insha Allahu akwai shauran bayanai su ma za mu kawo muku su, kamar already mun ɗan yi rubutu akan abubuwan da za mu koyar a cikin wannan wata ɗin insha Allahu. Kar a manta a danna mana subscribing, a danna alamar ƙararrawa, a kuma danna mana liking. Insha Allahu mu kuma za mu ƙara tutturo muku, mu ƙara yi muku bayani akan abubuwan da dukkan suke da amfani a harka ta cryptocurrency. Gashi nan dai bayani ne yau muka yi shi akan uptrend market da kuma downtrend market. Insha Allahu na san mutane da yawa za su fahimta. Yauwa, mun gode, sai anjima. A danna mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Fatan alkhairi a gare ku. Sai wani abu guda ɗaya da na manta ban faɗa mana ba. Insha Allahu a cikin lecture mu ta gaba, bayan mun yi support and resistance level, in ya so insha Allahu kuma lecture ta gaba za mu nuna muku yadda ake zana uptrend, yanda ake zana shi. Akwai shi ma zane da ake mai wanda idan ka bar shi, idan kasuwa tana behavior, idan tana so ma ta canja direction, da kanka za ka gane cewar kasuwa fa za ta tashi daga downtrend ne za ta koma uptrend, ko kuma daga uptrend za ta koma downtrend. Insha Allahu za mu yi wannan bayani, shi ma za mu koya muku yadda ake zanawa komai da komai a cikin wannan Binance ɗin taku da kuma sauran exchange exchange. Na bar ku lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Idan kai sabo ne wannan YouTube channel, ka danna mana subscription, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura sabbin videos, za a sanar da kai cikin gaggawa. Mun gode da irin subscription da kuke danna mana da kuma alamar ƙararrawa da kuke danna mana. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shirye mu.